أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Assalamu alaikum wa rahmatuhu wa barakatuh. Muna godiya da yabo ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai, wanda ya kaddare mu da samun damar zaunawa don ci gaba da karatu a cikin littafin Ash-Shatibiyya. Littafin da mawallafinsa Imam Al-Qasim, wato Al-Qasim ibn Firra Al-Andalusi Shatibi, ya wallafa akan abin da ya shafi kirawoyin Al-Qur'ani guda bakwai. Wannan shine zama na 28. Za mu kuma tashi baiti na 70 daidai. Malam rahimahullah ta'ala ke cewa: وسميتها حرز الأماني تيمنا ووجه التهاني فهنه متقبلا، وناديت اللهم يا خير سامع أعذني من التسميع قولا ومفعلا. Yake cewa wasammaituha, na sanya mata suna hirzal amani, wato hirzal amani kama ce burga mai ko kwagiri ko kuma jikka ta sanya wato wasu abubuwa masu muhimmanci da mutum ke so. Al'amani jam'u ne na umniya, wato gurace-gurace da fa'idodin da mutum yake wato fatan samu da kuma tunanin kai gare su. Na ba shi wannan sunan ne tayammunan, domin fata albarka, domin neman albarka, domin neman alkhairi da samun hikimomi. Wa wajhat tahani, alwajhu shine huska, at-tahani kuma shine wato tahani a jam'i na ainihin wato tahani'a, abubuwan alkhairi, abubuwan fata, abubuwan bege, wato abubuwan arziki. Don haka fahanihi, ka ji daɗin amfani da wannan kasida ko kuma wannan wato manzuma, ko kuma ka amfani da wannan fuska da wannan sunan da na bayas, mutaqabbila, kana mai riƙon abun hannu biyu. Don kalmar fahani'i in hani'a ya hani'u ne, akwai hani'a ya hani'u da kuma hana'a wato ya hana'u. Wancan ya ba da ma'anar jin daɗi, kamar da Allah ke cewa fakulu hani'an mari'a, ku karɓe shi ko kuma ku ci abincin nan da ko kuma ku ci alkhairin da aka yalwata muku, aka hore muku, aka baku shi matsayin kyauta, wato hani'an mari'a. Kamar wanda ake cewa abun da mata suka yahe muku ko kuma suka ɗauke muku nauyin sun sadaki, ku karɓe shi ku ci, kuna cikin jin daɗi da kwanciyar hankali. Ko kuma kalmar wato ta ba da ma'anar karɓi, fahanihi ka karɓi. Don haka fahanihi ka ba wannan kasida ko kuma wannan huska kanka da gaske, mutaqabbila, kana mai riƙon abun da gaske hannu biyu ba da wasa ba. Duk wannan ya bata wannan suna ne wanda ke kunshe da fata alkhairi da albarka. Saboda mi? Saboda kamar yadda malamin ya ambata, tayammunan, don neman albarka da fatar samun alkhairi da hikimomin da ke cikinsa, da kuma ɗalibin ilimi ya kasance ya cimma, ya iske abun da duk yake sa ran samu da yake fatar samuwa na ilimi da hikimomi da ainihin fa'idodi. Daga nan sai malam ya ce: wa nadaitu Allahumma ya khayra sami'in a'idni min at-tasmi'i qawlan wa maf'ala. Wa nadaitu, na kira, Allahumma, nadaitu daga abun nan nada ne, annida'u ne, yawma yunadil munadi. Don haka nadaitu, na kira, Allahumma, ya Ubangiji, ya khayra sami'in, ya mafificin mai jin mai kiransa, a'idni min at-tasmi'i, Allah ka tsare ni daga yin abu don ji, wa na sum'a kenan, wanda Annabi sallallahu ya hana ta, cewa duk abin da mutum zai yi inda na alkhairi ne, ana fatar shi yi shi don Allah, ko na faɗa a baki ne ko na aiki ne, da shi ne mutum zai samu ladar aikin da wato ya yi. Qaulan wa maf'ala, wurin ƙauli magana, wa maf'ala da ma wurin aiki. Don duk abin da aka yi don Allah to shine yake samun ladarsa da alkhairinsa. Duk abin da aka yi kuma don ji, don ganin mutane, to sai ya kasance ladar ta ainihin samu matsala, balma yana yiwa wanda ya wannan aikin a biyo shi da uba madadin samun lada. Cewar da malam yayi wa nadaita Allahumma, mimun din ta Allahumma, malaman lugar Arabiya suka ce iwadun ne akan wato harfin nida. Wani harfin nida da aka mace ya Allah. To don haka idan aka ce Allahumma matsayin ya Allah ne. To amma a nan sai ya haɗa suka baki ɗaya, saboda yanayin ya bayar da damar nadaita Allahumma, ma'ana ya Allah. To sannan kuma sai ce Allahumma, kalmar Allah, hamzan nan ta Allahumma, mun san cewa hamza wasl ce, hamza ce ta ainihin alwasl, wadda ana tana tabbatuwa ne farkon magana, amma kuma tana ana kiɗe ta, ana ainihin wato saryar da aikin ta ko kuma furta ta a tsakiyar magana. Amma a nan sai ya tabbatar da ita alhali kuma wato tsakiyar magana ne. Madadin cewa wa nadaitu Allahumma, sai ce wa nadaitu Allahumma. Kaga a nan wurin Ya furta hamzar da ya kamata a ce ba a furta ta ba, saboda mi? Saboda darura shi'iriyya. Yana daga cikin abubuwan da wato suka halatta ga tsarin waƙa, wato maddul maqsuri ko qasrul mamdudi, yima abun da ke a kasuransa a jashi da madda, kamar yadda malam yake cewa ja ba da malam Ibn Jazari yake cewa a ja ba da maddin fa tabi'iyyun yakun, ja ɗin nan yana nufin ja'a, ko qasrul mamdudi, abun da ya kamata a jashi da tsawo sai a yi kasuransa, ko abun da ya kamata ya kasuranta a jashi da tsawo, ko wasulul maqtu'i, sadar da abun da yankakke ne, ko qat'ul mawsuli, yanke abun da saradde ne. Duk wannan ya halatta a waƙa. Duk suna nan a cikin abun da malaman lugal Arabiya suka ambata idan ka koma ma wato asalin abubuwan da suke halatta a cikin waƙa wanda ba su halatta a cikin wato abun da ba waƙa ba. Idan ka kawo su a cikin abun da ba waƙa ba, za a iya cewa baka da fasaha, baka iya magana ba da sauransu, amma a waƙa yana halatta. Shi yasa malamin Shatibiya yake faɗi wa nadaitu Allahumma, madadin wa nadaitu Allahumma ya khairu sami'in, ya maficin mai ji, a idni, tsare ni, ka kare ni, min tasmi'i, daga yin abu don aji, qaulan, a wurin zance, wa maf'ala, da ma wurin wato aiki. Daga nan sai baiti na 72, malai ce da cewa ilayka yadi minka al-ayadi tamudduha ajirni fala adri bi jawrin fa uqtala. Ilayka yadi, ya Ubangiji, hannaye na ga son na bayar gare ka, minkal ayadi, kuma dukkanin ni'imomi ai daga gare ka suke zuwa, tamudduha, mika wasu, ilayka yadi, hannaye na gare ka suke, ma'ana na daga su ina fata alkhairi. Minkal ayadi, ni'imomi dama daga hannunka suke. Dama al'ayadi jami'i na aidi, aidi kuma jami'i na yado, wato hannu. Ana kiran ni'ima da wannan sunan saboda asalin ni'ima daga hannu take, al'asulu mafi yawancin duk wanda zai baka abu da hannu ne zai baka shi, ba shura maka zai da kafa ba, ko ya tunkuɗa maka da kai ba, ko wani abin da ya kamata wannan, a mafi yawa hannu ne zai baka. Don haka ilaika yadi minka yadi tamudduha ajirni, ya Allah ka tsare ni, fala ajri bi jawrin, kada in gudanar da abun da ba daidai ba, shine na zalunci ko karkataccen abu. Fa ukhtala ko kuma fa akhtala, sai ya zanna auka ma banna, na auka ma shirme, na auka ma wato abun da ba daidai ba. Sai malam ya cewa amina wa amnan lil amini bi sirriha wa in atharat fahwa al amunu tahammula, shine baiti na 73. Amina yayi addu'a sannan kuma ya nemi karɓar addu'a da kansa. Asalin amina ma'ana amin, don haka amina, ya Allah ka karɓa, wa amnan, kuma ina fata ina roƙon aminci ya tabbata gawa lil amini bi sirriha, ga duk wanda yake amintacce ne, wato amini ne ga sirrin wannan ƙasida, wannan manzuma, wannan waƙa wato ta Shatibiyya. Ma'ana duk wanda ya kasance ya gano sirrinta, ya san takanta, kuma sai ya samu wasu 'yan kurakurai a cikinta, to shi na bashi amana. Amana da na bashi shine bayanin zai zo daga baya, cewa kana iya gyarawa in baka iya magana ba, ka nemo inda suka iya magana su gyara inda suka ga ainihin kurakurai. Amma kada wanda ya kuskure ya sa baki a cikin gyara, alhali shi din bai cancanci ya gyara ba, ta hanyar rashin sanin abun, ko rashin sanin yadda ya kamata, ko rashin sanin Qur'ani ko fannoninsa ko lugal Arabiya ko abin da ya kamata wannan. Don haka wa in atharat, idan wannan manzuma ko wannan kasida ta samu tuntube, ma'ana me ita kenan, idan ya samu kuskure a wurin magana ko a wurin aiki ko a wurin tsari ko a wurin wani abu, to fahawal amunu tahammula, kai mai ji ko kai wanda ka gano wannan magana ko wannan abun ko wannan sirrin, to kai na ɗauke ka matsayin al'amunu, kamar raƙumi mai ko kuma raƙuma wadda ke da ƙarfi da hankulin ɗaukar kaya, tahammula domin karɓar kayan ko kuma ɗaukar nauyin abun da za a ainihin aza. Don haka anta, kai ne al'amun. Idan haka ta Shatibiya ka fahimce ta da kyau, idan ka ji wuraren da ya kamata a ce an yi gyara a ciki ko an yi ƙari a ciki ko a walwale wani wuri da ke dunkulalle ko a dunkule wurin da ya walwalalle ne ko a gyara muska ga inda ke buƙatar gyara muska, to an baka wannan damar. Amma ka tabbatar da cewa lallai ka cancanci kai haka din. Eh, na baka amana, in ji malam. To saboda haka kuma mutum wanda aka ba amana, ai ana sa ran ya tsare wannan amana kuma ya mutunta. Yawwa, kada ka je ka dinga fallasawa, ka dinga yada wannan kurakurai don nuna kamar ba a san komai ba ko ba a iya ba, kamar yadda ake samun wannan matsalar da yawa daga cikin wato mutane. Malami zai karantar da kai addini, sai ka fahimta, ka yi karatu mai yawa, sai can Ka hango wasu abubuwan da shi bai hango su ba, to sai ka nuna maka bai san komai ba, ko kuma bai iya ba, ko bai da dubara, ko kuma bai san kaza, bai san kaza ba, san wannan kuskure ne gaskiya. Asali asali ne inda yake. Don haka far'i bai albarka matuƙar bai girmama asali ba. Saboda ka yan uwa, da Allah mai da hankali ga irin wannan. Allah Ubangiji ya taimake mu ya zama a daidai. Da yake cewa aqulu li hurrin wal muru'atu mar'uha li ikhwatihi al mir'atu dhunnuri mikhala. Aqulu li hurrin, ina faɗin wannan maganar ne, wato baiti na 74 kenan. Aqulu li hurrin, ina faɗin wannan maganar ne ga wanda ɗa ne. Eh, sai wanda ke cancanci zama ɗa, ka kusan ɗa akwai da mutunci. Ɗa mutum ana sa ran a samu mutunci gare shi, ba bawa wanda ke ba mutum ba, a mutum mutumin kirki kuma ɗa ana sa ran a samu amana da mutunci da kiyayewa daga gare sa. Wal muru'atu mar'uha, ya kira saboda hurrun, kamar da ya ambace shi hurrun a can baya, ambace makarantar Alqur'ani hurrun a can baya. Huwa al-hurru in kana al-hariya hawariya lahu bi taharrihi ila an tanabbala. To wannan hurriyar ita din ce ake ƙara kiran ka zuwa gare ta, ka zama da dama. Wal muru'atu mar'uha, ai an ana neman mutuntaka to ana samun ta ne ga mutumin da ke da mutuntaka din. Ya zamme li ikhwatihi al-mir'ah, mutumin kirki ya zan ga yan uwansa matsayin mir'atun ne, madibi, miro, zunnuri ma abuci haske, mikhala a mahanga ko magani din, ka zan kuhulun kamar kwalli, yawwa, ma'ana ka kasance kamar madibi. Duk wanda ya yi wanka ko yake son ya ga fuskarsa da kyau, ta yi daidai ko akwai kurakurai, madibi zai duba. Madibi shi zai nuna maka fuskarka ta yi daidai, ko kuma ya bayyana maka cewa a'a, ka bar sauran kumfan wanka a ido ko a hanci ko a lebo ko a baki ko abin da ya kama da wannan. To mallam ya yi amfani da wannan matsayin kinaya ko kuma isti'ara, ya aro wa'annan lafuzza domin ka ga abin nan ya baka damar cewa ka san mir'atun ga aikin da ya yi. In ka hango kurakurai to ka gyara, ma'ana ka bayyana a cikin rufin asiri da mutunci da ainihin wato karimci. Yawwa, dama Annabi sallallahu yana cewa al-mu'minu mir'atun li akhihi. Dama mumini ai madibi ne ga dan uwansa, yawwa, dan uwansa mumini. Don haka idan kana da mutunci, kana da amana, kana da imani, in dan uwanka mumini yayi kuskure, kiran shi zaka ka bayyana masa. Ba zuwa zaka kawai ka dinga yada, kana fallasawa, kana dagawa, kana ƙoƙarin a bata mai suna ba. Baka san mai amana, baka san mai mutunci, baka san dan uwansa mumini ba, baka yi aiki da wannan wasiya ta manzo sallallahu alaihi wasallam. To don haka malam ya faɗi wannan. Sannan ko bancin wannan ma, in ka duba daga cikin maganganun wato magabata, ko kuma in ce waƙa daga baiti daga cikin baitukan a shu'ara ko tun a zamanin wato jahiliya, wani bawan Allah yana cewa sadiqi ya mir'atun, sadiqi ya mir'atun umitu bihi al'adha. Sadiqi abokina, mir'atun ai madibi ne shi, umitu bihi al'adha, da shi nake janye ko nake ɗebe ko nake karkare wata cuta ko wata kazanta ko wani abun da ban gani ba, shi ya ganin min shi, sai ya taimaka mini wurin wato ganinsa. Wa adbu husamin, wa adbu husamin in muni'tu huquqi. Sanan dan uwana shine matsayin bulaliya ta yanke duk wata matsala. Idan an hana ni haƙoƙi na, shi zai min tsaye ganin cewa haƙoƙin nan nawa sun dawo gare ni. Daga nake cewa idza daqa amrun aw alamat mulimmatun, in lamari yayi kunci ko yayi wuya ko wata musiba ta ainihin kewaye, to laja'tu ilaihi duna kulli shaqiqi, ga dan uwana nake komawa in laɓe in nemi agaji da mafuka ba tare da na yi amfani da dole dole wanda suke yan uwana wato shaqiqai ba. To don haka wannan shine abin da wayannan baituka suka kunsa. A zama na gaba za mu tashi akhi ayyuhal mujtazu, ma'ana baiti na 75. Muna fatar Allah subhanahu wa ta'ala ya muna muwafaqa, ya muna dace, ya zama a daidai. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.